Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka inda muke jin darajoji da mukamai da mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu yau ma muna da tambaya wacce za a yi wa baƙonmu na yau akan darajar manzon Allah da kuma mu'ujiza da ƙadari irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu ji daga bakin Malam Abubakar, mu ji shin wai shi zai amsa tambayar koko shi ne babban bakon namu, koko dai akwai to kuma da menene dai za mu ji daga bakin shi. Akar maka Allahu, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tatawi ala kulli adadin wa sayyidina biha fi kulli baladin wa tuballighuna biha fi kulli maqasadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah yau muna da babban baƙonmu wanda za mu ji isa da girma da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da malam ya ce ni zan ansa, tuba nake ba mu ne ba. Insha Allah muna da babban baƙonmu a Sayyidi Malam Kabiru na ma'aiki domin mu ji bayani da isa da girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi, ku biyo mu, za ku sha kallo.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna nas'aluka salatu wassalam ala adad Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa, an yi mini tambaya akan waye manzon Allah sannan in ba da darajojinsa da mu'ujizarsa.
sallallahu alaihi
To magana ta farko, shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai sanu ba, baya sanuwa. Za mu ɗan shiga daga ɗan ciki mu ɗan tsikuro abin da muka ɗan sani mu yi bayani a kai. Bari mu shiga fannin darajojin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah na da darajoji waɗanda ba wanda ya san iyakarsu sai mahaliccinsa. Bayan shi, daga shi sai shi, su suka sani. Haka shi ma matsayin ubangijin da shi ne kaɗai ya sani, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda darajarsa a gurin Allah, babu wani annabi ko manzo da yake da wannan darajar. Isa, matsayi, girma duk sun tare a gurin Annabi Muhammadu. Duk wanda kaga ya samu wata daraja ko wani girma ko matsayi, ta dalilin wa ya samu? Ubangidanmu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu ɗa wanda ya yi kwatankwacin Annabi Muhammadu, kuma ba za a yi ba, an gama, an rufe. Daga manzon Allah an rufe, babu. Don haka muka ce mu mun tsaya a cikin tsantsar masoyansa, rai da jiki za mu tsaya mu yi wa Annabi hidima, domin dan shi aka yi mu, shi ne ubangidanmu. Da ba dan shi ba, ba za mu tsaya nan har mu tsaya muna ambatarsa ba. Amma ya zo ya nuna mana Ubangiji, muka san da Ubangiji har muke bauta masa. Dan ba dan shi ba da yanzu muna iskance iskancen mu. Amma ta dalilin uban halitta gashi mun kintsu har mun tsaya muna ambatarsa. To da me za mu saka masa? Dan shi muke sa sutura mu tsinka mu sa mu yawo duk inda muka ga dama mu fantama, duk dan wa sanadin ubangidanmu.